Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai wa kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala ai za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na
217.
A wannan karan muna tafa da irin miyagun hararen da Hezbollah suka kai akan wato ko birane na Isra'ila, har-haren da suka ɗauki hankalin duniya kuma suke yunkurin ƙara canjawa yaƙin Gabas ta Tsakiya fasali. In ma abu na biyu da za mu tattauna akai shine wani ɓangare na nasarorin da Falasɗina suka samu a yaƙin su da sojojin Isra'ila a Gaza a waɗannan 'yan kwanakin. Haka zalika za mu yi tsokaci game da wasu batutuwa da suka shafi diflomasiya a cikin yaƙin Gaza da na Lebanon. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu kawo muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tun daga ranar Talata ko ma a ce tun daga ranar Litinin zuwa yau Alhamis, kimanin kwanaki 4 da suka gabata, Isra'ila na ci gaba da kwasar kashinta a hannun dakarun Hezbollah, inda biranen Isra'ila da dama ke fuskantar miyagun hare-haren makamai masu linzami daga dakarun gwagwarmaya na Hezbollah. Kamar yadda biranen na Isra'ila ke ci gaba da fuskantar miyagun hare-hare daga Iraki, kamar yadda kuma a cikin Gaza sojojinta ke ci gaba da shan kayi game da tarwatsa tankokin yaƙin su. Abubuwan da suka faru a jiya zuwa yau abubuwa ne masu ban mamaki daga hararen da Hezbollah ta kai akan Isra'ila. Na ɗaya dai, kamar da za mu yi bayani filla-filla a yanzu, a jiya dakarun Hezbollah sun harba wani ballistic missile mai suna Qadir Wahid akan wato babban birnin Isra'ila Tel Aviv a arewacinsa. Abin mamaki, a wannan roka ta faɗa ne akan babbar cibiyar leƙen asiri ta Isra'ila Mossad, wacce ita ce cibiya mafi girma wacce Isra'ila take ji da ita. Isra'ila ta yi ƙoƙari ta ɓoye asarorin da wannan hari ya haddasa mata, ta yi kirari da cewa kwata-kwata ba a ci nasarar wato taɓa komai ba saboda na'urorinta sun ci nasarar kakkaɓe wannan roka. Sai dai daga ɓangaren Hezbollah sun masanta ikirarin Isra'ila, inda suka tabbatar da cewa harin Qadir Wahid ya ci nasarar yin ɓanna mai munin gaske akan cibiyar leƙen asiri ta Mossad. A cewar dakarun Hezbollah, sun kai wannan farmaki ne ga Isra'ila akan wannan cibiya saboda martani ga ita wannan cibiya, kasancewar ita ce ke da alhakin kai farmaki akan Lebanon, farmakin da ya bayi ga fasa wato na'urorin sadarwa a wato wireless devices ko kuma Fagus and wireless devices waɗanda wato dakaru na Hezbollah suke amfani da su. Isra'ila ce ta kai wannan farmaki ta fasa waɗannan na'urori da hakan ya haddasa kashe mutane da dama tare da raunata adadi mai yawa. To bisa wannan ne suka kai wannan farmaki akan wannan cibiya, kuma harin ya yi mummunar ɓanna. Yana da matuƙar muhimmanci mu yi magana akan ita wannan roka mai suna Qadir Wahid. Roka ce mai matuƙar hatsari wacce abin nan Iran ta mallaka, ana mata take ma da rokar Iran. Kuma Hezbollah ita ma ta mallaki waɗannan rokoki, da ita da Iran an ce suna da waɗannan rokoki bila iyaka. Haka zalika ana ganin Hamas ma sun mallaki irin waɗannan rokoki. A wannan roka tana da hatsari kamar da muka gaya muku. Roka ce mai hatsarin gaske wacce suke mata take da Qadir Wahid. Tana da wato ko abubuwa na ban mamaki da shirye-shirye na yaƙi waɗanda suka bambanta da sauran rokoki. Na ɗaya, ana iya harba ta har a cikin ruwa, kamar da ana iya harba ta akan tudu ko a saman iska, a ko ina tana iya aiki. To tana da abubuwa da yawa da za mu karanto muku a yanzu na hatsarinta. Na ɗaya, wannan roka ta Qadir Wahid tana iya yin tafiya, duk da yake tana cikin rokoki masu ainihin cin matsakaiciyar tazara, amma tana iya yin tafiya ta kilomita 300. A haka ma fa matsakaiciyar tazara ce take ci a haka. Haka zalika wannan roka tsayinta ya kai wato santimita 740. Haka zalika gudunsa ya kai Mach 0.9, wato kaga kenan subsonic ne, bai kai matsayin sonic ba, balle ya kai matsayin supersonic ko ya kai matsayin hypersonic, saboda lamba ɗinsa less than 1 ne. Kamar da mun riga mun yi bayani wannan a cikin shirin da ya gabata a harin da Houthi suka kai akan Isra'ila. Ala ayyi halin, wannan roka ta Qadir Wahid tana gudu daidai da gudun commercial airplanes, wato jirage na kasuwanci. Wani jirgin sama na kasuwanci to tafiyarsa ba ta wuce irin tafiyar wannan. Wato wannan rokar duk da hatsarinta da tasirinta ba ta kai ƙarfi da sauran irin rokar da Houthi suka yi amfani da ita ba wajen kai hari akan wato ainihin wato akan Isra'ila. Waccan roka tana da hatsarin gaske, wacce su da suka tashi mata Houthi kusan ta kai Mach 18, wato tana daidai da gudun sauti, ta linka gudun sauti sau 18. Ala ayi halin, gudun wannan roka tafiyarsa ba ta wuce wato daidai da ainihin wato ko mu ce ƙasa da gudun sauti.
Wato Mach 0.9. Haka zalika, daga cikin aikin wannan roka shine tana iya tashi sama daga mita 20 zuwa 30 a saman ruwa. Haka zalika, tasirin wannan roka shine tana iya kutsawa cikin Isra'ila daga inda aka harba ta, tana cin matsakaiciyar tazara kenan, za ta iya kai hari har cikin Isra'ila, can mafi nisan Isra'ila. Haka zalika, wannan roka tana ɗauke da section na warheads, wato gurin da za a iya zuba dukkan wasu sinadarai na bama-bamai kala-kala, wato duk irin nau'in bam ɗin da ake so a tsara wannan roka tana iya ɗauka, saɓanin sauran rokoki da ake tsara su akan nau'in bama-bamai ɗaya. To ita tana da wato gurin da za a iya zuba sinadarin bama-baman da ake so ta sarrafa. Kaga kenan tana iya haddasa kowace irin gobara, tana iya haddasa kowane irin wato ko hatsari. To saboda haka wannan roka tana da hatsarin gaske, kuma ta cancanta ta yi ɓanna akan cibiyar leƙen asiri ta Isra'ila ta Mossad, ko da Isra'ila ɗin ta ɓoye. Haka zalika, ina iya ɗaukar wannan roka ta Qadir Wahid akan jiragen yaƙi masu saukar ungulu samfurin Mil 17 MI da F4 Phantom Fighter. Duka suna iya ɗaukar waɗannan rokoki a saman jirgi da su. Ba shakka sun fi aiki a saman jirgi, sun fi saurin haddasa ɓanna tare da rusa gine-gine gami da haddasa mummunar gobara tare da salwantar da asarar rayuka masu yawa. Haka zalika, daga cikin tasirin wannan roka ana iya harba ta daga cikin ruwa, haka zalika yana iya harba ta ko a bakin ruwa ko a saman iska, wato a hau saman jirgi da ita. Haka zalika kuma ana iya harba ta da kan tudu ta ko ina kamar da muka faɗi a baya. Haka zalika, wannan roka ta Hezbollah tana ɗauke da electronic warfare, wato dukkan wasu shirye-shirye na yaƙi na yanar gizo, ta yadda za a iya jona ta da na'ura a ainihin sarrafa ta. Haka zalika tana iya shunshuno wato inda radar yake. Dukan mu muna da masaniya game da Iron Dome na Isra'ila wanda yake kunshe da radar nata, wanda aikin radar mun riga mun yi bayani akan Iron Dome da yadda yake aiki da batira nawa suke sa masa da irin yadda yake kunshe da na'urar radar wacce take iya shanshano dukkan wani makami da aka harbo ita, shi kuma Iron Dome ɗin ya aiki. To kaga kenan ita radar na'ura ce ta leƙen asirin Iron Dome. Kafin Iron Dome ya aiki, sai radar ya fara shinshino cewa ga roka nan ta taho, ko ba mai an harbo, ko ga jirage marasa matuƙa nan sun taho daga kilomita kaza an harbo su zuwa nan. Za ta sauri ta sanar da shi Iron Dome ɗin, sai shi kuma ya tashi ya aiki ya nufaci inda radar ya bashi sako. To ita wannan roka ta Qadir Wahid ka iya kiranta da suna anti radar, saboda an mata shirin da za ta iya shinshino ina yake ta yadda za ta iya kauce masa. Kaga ba ƙaramin aiki ne sami Isra'ila ba a ce Hezbollah da Iran suna mallake da waɗannan makamai. Kenan tana iya yin kwana idan ta fahimci cewa inda aka saita ta akwai radar a wajen, tana iya kauce masa ta nufaci wani gurin. Ba shakka ba ƙaramin shiri aka yi wa ita wannan roka. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama bisa wannan. Hankali zai ɗauka ce an harba irin wannan roka akan wani guri kuma a ce ƙarshe babu wani abu da ya faru, bayan ana da tabbas ɗin cewa radar bai tasiri ba, bai ga wannan na'ura ba saboda ta kauce masa, ta masa sunkuru, ta shiga har ta kai inda aka je. Ba shakka Isra'ila ta ɓoye rahotanninta ne. A kullum Isra'ila tana ɓoye ainihin abubuwan da suka shafe ta da asarorinta, musamman a yaƙin ta da Hezbollah ta fi ɓoyewa sama da yaƙin ta da Hamas. Wasu na ganin cewa daga cikin masana Isra'ila na ɓoye miyagun asarorin da Hezbollah suka yi mata sama da yadda take ɓoye akan Hamas. Wani lokacin Hamas takan sanar da kanta da faɗi wasu manyan asarori duk da tana ɓoye mafi yawa. To amma a ɓangaren Hezbollah ta fi ɓoyewa saboda ana ganin wato ko ƙarfin da Hezbollah take da shi, kasancewar ita Hezbollah ba kamar Hamas bace, ba ɓoye take ba, a fili take, ƙasa ce mai cin, tana cikin ƙasa mai cin gashin kanta, tana da cikakken goyon baya daga gwamnatin Lebanon ba da kuma Iran da sauransu. Ai kaga wato ƙarfin zai bambanta da na Hamas. To wannan yasa asarorin da Hezbollah za su suke sababa Isra'ila ya ɗara na Hamas 100%. To shi yasa suka fi ɓoyewa saboda gudun abin kunya, an ji abin za a ji abin. To bayan har-haren jiya, bari mu tsokaci game da har-haren da Hezbollah suka yi akan Isra'ila a yau Alhamis ɗin nan, inda rahotanni suke cewa daga safiya zuwa yanzu dakaru na Hezbollah sun harba rokoki ɗaiɗai har guda 150 akan biranen Isra'ila a gurare daban-daban. Ɗazu-ɗazu nan da yamma rahoto ya fito cewa an harba makamai masu linzami, kamar da IDF da kanta, ma'aikatar tsaron Isra'ila, ita ta sanar. Sojojin Isra'ila suka ce an harbo makamai masu linzami guda 45 daga birnin Lebanon, inda ya faɗi akan birnin Safad da kewayen. To waɗannan rokoki guda 45 sun wawwatsu a yankuna da dama na birnin Safad, kamar yadda aka jiyo ƙarar sarin a yankuna ɗaiɗai har guda 13, kamar yadda wakili na Al'arabi Akhbar. Waɗannan yankuna sun haɗa da garuruwan da ke kudanci da arewaci na wannan birni na Safad, wanda harin ya haɗa da birnin Rosh Pina wanda yake arewa maso gabas na birnin Safad. Shi ma waɗannan rokoki da aka harba sun faɗa kansa.
Kuma hakan ya haddasa gobara tare da asarori masu yawan gaske, waɗanda a jimallancin aka ce asarori ya haɗa da asarar rayuka, asarar dukiyoyi da manyan rushe-rushe a cikin manyan gine-gine. A cewar sa, share tashar Isra'ila ta 12 ta sanar da cewa an samu asarori masu yawa a sakamakon fadawar wasu rokoki ko wata roka akan wani gida a cikin wannan birni na Rosh Pina. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da Isra'ila take ɓoyewa. Waɗannan asarorin wani lokacin kafin yaɗa labaranta za su ce ɗaya, wato gida ɗaya, amma kuma hakika ta iya yiwuwa gidaje ne da yawan gaske. Haka zalika a yau da safe, a safiyar yau an harba rokoki ɗaiɗai har guda 40 akan birnin Acre, ɗaya ne daga cikin biranen Isra'ila. Kamar yadda aka ce an gano wasu jerin gwanon rokoki sun faɗa akan birnin Kiryat Shmona. A can rokoki guda 40 fa, kaga ba ƙananan rokoki bane. In mun haɗa can 45 nan kuma ga da safen harba 40 da yamma ga 45, kaga 85 kenan. To an haɗa sauran gaba ɗaya ba mu kusan guda 150 kamar yadda suka faɗa. Saboda haka a birnin Kiryat Shmona a nan ma an ga jerin gwanon rokoki sun faɗa kan wannan birni. Haka zalika a cewarsa tun daga ranar Alhamis da ta gabata zuwa yau, wato daga satin da ya gabata kenan, wato Hezbollah sun harba rokoki ɗaiɗai har guda 8 akan birnin Metula na Isra'ila, inda waɗannan hare-hare rokoki guda 8 suka ritsa da gidaje ɗaiɗai har guda 50 na Yahudawa. An samu asarori a gidaje guda 50 na Yahudawa. Bakaddara asarorin ba su shafi, wato ba mutane da yawa ne suka mutu ba. A kaddara cewa ba kowane gida ne aka samu mutuwa ba, mu ce kamar a cikin gidaje 20 an samu mutuwa, sannan a cikin kowane gidaje watakila can mutum 5 nan mutum 3, in ka haɗa adadin zaka tara adadi mai yawa. Balle duka waɗannan gidaje da abin ritsa da su ba za a rasa asarar rayuka na Yahudawa ba, amma ba za su taɓa faɗi ba, kamar yadda ba za a rasa asarar rushe waɗannan gidaje sakamakon faɗar waɗannan rokoki guda 8 a kansu ba. Gidaje daidai har guda 50, sai dai ba a lokaci guda aka harba su ba, a lokaci daban-daban ne a cikin 'yan kwanaki da suka gabata akan wannan birni na Metula. Haka zalika a yau ɗin da ya ba da jimawa ba, muqawamatul islamiyya da ke Iraki, waɗanda reshe ne na Hamas, sun harba jirage marasa matuƙa ɗaiɗai har guda 2, inda mun samu ku bidiyon waɗannan jirage a cikin group. Mun ga inda aka tayar da waɗannan jirage masu tsananin sauri da ƙarfin tashi, inda suka tada ƙura suka tashi bayan tayar da hayaƙi suka lula a cikin sararin samaniya, ba su dira a ko'ina ba sai akan tashar jiragen ruwan Isra'ila a birnin Eilat. Bayan faɗar waɗannan rokoki a wannan yanki, a wannan tashar jiragen ruwa wacce tana daga cikin mafi tsada, mafi muhimmancin cibiyoyi na kasuwancin Isra'ila, wato kamar tasha ce da take sufuri na kasuwanci tsakanin Isra'ila da ƙasashe. To akwai manufa ta Hezbollah game da kai hari a wannan cibiya. Na ɗaya, ta ɓannata mata dukiya, ta kuma katse mata hanyar shigowar arzikinta, tare da saba mata asarar watakila sojojin da ke aiki na ruwa a wannan yanki da ma wasu daga cikin Yahudawa. Isra'ila ta yi ƙoƙari ta ɓoye duk abin da ya faru a wannan guri, inda kafafen yaɗa labaran Isra'ila suka sanar da cewa sojojin Isra'ila sun ce wani jirgin ruwan sojojin Isra'ila ya ci nasarar harbo ɗaya daga cikin jirage marasa matuƙa da aka harbo akan birnin Eilat daga Lebanon, ba tare da sun yi bayanin irin asarorin da suka tafka a cikin wannan hari ba. Sai dai kuma daga baya an fallasa wasu bidiyoyi da suke nuna kamar irin asarorin da Isra'ila ta mana, duk da yake sun ɓoye, amma kuma an samu wasu sun saci, wato sun faki ido sun ci nasarar ɗaukar wasu bidiyoyi, kuma aka yaɗa waɗannan bidiyoyi a kafafen sadarwar zamani, inda ga wasu manyan gine-gine suna ci da wuta, kuma ana jin sautin wani mutum yana koke-koke yana bayani akan wannan mugun abu da ya faru. Bari mu kalli bidiyon tare da ko da yake bari mu ƙyale shi, ba na son yawaita sa irin waɗannan bidiyoyi a nan. Mai son gani ya je group, za mu saka muku bidiyon a group kwalla insha Allah. Bari mu tattauna ta fuskar diplomasiya game da wannan yaƙi. Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar da wato masu shiga tsakani, kwamitin da aka kafa domin yin sulhu tsakanin Hezbollah da ainihin Isra'ila. Ya sanar da su cewa yana goyon bayan wato tsagaita wuta a yaƙin su da Hezbollah na tsawon kwanaki 21. Da kansa ya faɗi wannan, ya amince a tsagaita wuta. Wannan fa ya biyo bayan miyagun hare-hare makamantan waɗanda muka gaya muku, waɗanda sun haɗa da kai hari akan cibiyar leƙen asiri ta Mossad na Isra'ila, ya haɗa da shi da kuma irin asarorin da Isra'ila ta tafka. Ƙarshe ce ya amince da a tsagaita wuta. Duk da yake an ce wannan buƙata ce ta Amurka da Faransa, inda Faransa ɗin ta yi zama na musamman da wato kamar wasu daga cikin ƙasashen Laraba da na Turai, inda aka zauna aka tattauna domin shawo kan wannan matsala. Ƙarshe suka cimma matsaya akan a yi aiki da yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta wato 1701 na wacce aka cimma kan Isra'ila da Hezbollah, cewa idan yaƙi ya kulle tsakaninsu za a tsagaita wuta na kwanaki 21. Hakan ce ta sa Amurka da Faransa suka wa Netanyahu magana Duk da ke rai ya ɗan yi ɓaci daga kamar da muka ji dai, hatta kai Netanyahu a wancan ainihin Biden ya fusata, ya faɗi maganganu kamar masu zafi akan shi Netanyahu akan taurin kansa game da kin karɓar abin da aka zo da shi na sulhu, ko da ba bai dan kansa ba, bai dan yana son mulki, ai sai dan al'ummarsa, ko da shi baya tunanin abin da zai je zo saboda jarabar sa mulki, ai kamata a ce ya ɗauki a darasi akan bala'in da yake faɗa al'ummarsa. Ala halin sun samu saɓani da wato Biden, inda Joe Biden ɗin ya zarge shi da wasu abubuwa waɗanda ban tsaya na faɗaɗa bincike a kansu ba. Ƙarshe dai shi Netanyahu ya yadda ya amince da za a tsagaita wuta bisa abin da aka ce buƙata ce ta Faransa da ƙasar Amurka. Hakikanin gaskiya, ga duk wanda yake bibiyar wannan yaƙi, duk lokacin da ga Isra'ila ta iya amincewa da wani abu, galibi ba wai buƙatar ƙasashen da suka ce ta amince ba ce ta sa suka amince. Galibi a'a, wani abu suka gani na uwar bari, kamar da wani lokacin in suka yi watsi da wani abu, ba wai yin kansa ba ne, wani lokacin da haɗin bakin su da iyayen gidan nasu. Hatta wannan nuna tsauri da aka yi da kamar rashin fahimta, shi ma ana iya kallon shi a matsayin wata siyasa. A kullum muna faɗi, muna ƙara maimaitawa, ba kawai bace Isra'ila face sansanin sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani. To bisa wannan kenan nukuda ce muhimmiya, a gaba ce mai matuƙar muhimmanci. An yadda za a tsagaita wuta tsakanin Hezbollah da Isra'ila zuwa kwanaki 21. To tunda an ce an cimma matsaya akan haka, yaushe za a fara aiwatarwa? Idan za a fara aiwatar da wannan yarjejeniya da aka cimma ta tsagaita wuta, to za ta fara aiki ne daga gobe Juma'a kenan har zuwa kwanaki 21, kimanin wato kwanaki a sati 3 kenan ko kimanin sati. Sai masu kallo, Allah muku rahama, bari mu koma kan batun nasarar da dakarun Falasɗina suka samu a cikin wannan yaƙi, inda za mu takaita akan wani hari na musamman na kwanton ɓauna wanda dakarun Falasɗina suka kai akan tawagar jerin gwano na ayari na tankokin yaƙin Isra'ila da buldozoji, wanda hakan ya bai ga tarwatsa wato motocin yaƙi guda biyar, ko mu ce buldoza uku samfurin D9 da kuma ainihin wannan tankar yaƙi samfurin Merkava guda biyu, kaga ya baka guda biyar kenan. Waɗannan adadi na motocin yaƙi da tankokin yaƙi da irin waɗannan buldozoji waɗanda suka zo gifta ta wannan yanki sun haɗu da wannan kwanton ɓauna mai munin gaske, wanda ya bayi ga kashe sojojin da ke sarrafa waɗannan tankoki da waɗannan buldozoji, tare da sababa asara mai girman gaske akan sojojin Isra'ila. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da muke gani a cikin wannan bidiyo, muna iya hango jerin gwanon ayari na waɗannan tankokin yaƙi da buldozoji suna giftawa. Na mayaƙan Falasɗina ne ɗauke da makamai suke ƙoƙarin harba musu. Na'am, gashi nan an fara saita su. Take a nan wannan tanka an tashe ta daga aiki, kamar da kuka ga alamar wuta ta tashi. Wannan shi suke matake da wato Kama'inu Bashairun Nasr ko Kama'inu Bashairun Nasr, kamar da suka rubuta a jiki. A cikin nan muna ganin yadda suke sarrafa waɗancan gurare, suke iya hangen waɗancan gurare da na'urorinsu. Kamar da muka faɗi, suna da cibiyoyi na leƙen asiri, wato al-mukhabarat. Gashi nan muna iya hange suna hango gurin, wanda ta nan ne za su sanar da mayaƙan ga inda za ku yi, ga abin da zai faru. Muna iya hangen jar alama, kamar da a gurin za mu samu da bidiyon mai tafiya sosai mu gani. Duk inda su gani suna nunawa waɗanda suke so su kai farmakin inda suka gano waɗancan motoci na yaƙi, kamar inda suka rubuta sunan titin Al-Ma'abar. To a wannan guri ne wannan mummunar kaddara ta faɗa kan waɗannan sojoji, inda aka halaka su tare da tarwatsa tankokinsu. Sun fara auna waɗannan tankoki suna fakon su, kamar da kuke gani yanzu ne za a afkar da wannan kwanton ɓauna. Muna hangen tankoki guda uku, ga waɗannan mayaƙa nan suna nufatar wannan waje. Wanda muka gani a baya nuni ne kamar preview ne na abin da zai biyo baya. Muna ganin su suna tafiya. To wannan tanka da kuke gani an auna tankar Merkava ce, inda aka harbe ta da makami mai linzami na Yasin mai lamba 105. Sun tashi daga aiki. Ga ta biyu nan, ita ma an tashe ta daga aiki. Sai kuma sauran buldozoji ga su nan su ma an tashe su daga aiki, duka sun buɗe musu wuta. Ana iya ganin tashin wasu tsuntsaye guda uku sun gifta a wajen. To wannan kuma bulldozer ce samfurin D9 ta farko bayan waɗancan Merkava guda biyu da aka tarwatsa. Ita ma wannan an buɗe mata wuta. Suna ci gaba da yin ruwan wuta akan wannan bulldozer. Ga bulldozer ta biyu nan, ita ma ta kawo kai inda za a buɗe mata wuta da wato makami mai linzami na 105, makamin Yasin. Ita ma bulldozer ce samfurin D9, ita ma an halaka ta tare da.
To an hango jirgi mai saukan ungulu ya zo domin ɗebe gawakin waɗanda aka halaka a wajen. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen bayani game da abin da ya faru a wato yaƙin Isra'ila da Lebanon da yaƙin ta da wato Gaza. Kuma mun ga irin nasarorin da aka samu ko ma ake kan samu. Na san cewa yadda hankali ya koma kan yaƙin Isra'ila da Hezbollah, wanda rashi ne yaƙin Falasɗina da Yahudawa a hakikanin gaskiya, domin kwas dalilin rashin jituwar Isra'ila da Hezbollah, dalilan mafi ƙarfi shine cutarwar da Isra'ila take wa al'ummar Falasɗinawa, sai kuma ita kanta Lebanon wani lokacin da take ci gaba da mamayar yankunan ta. Almuhim dai hankalin mutane ya koma kan wancan yaƙi, mutane ba sa tunanin cewa ko suna zaton cewa a dalilin haka su dakarun Falasɗinawa har su ya kakkauta a bai kakkauta ba, matakar Isra'ila bata janye sojojin ta ba, to fa suna ci gaba da fafata da su. Kuma wannan da muka kawo muku ɗaya ne daga cikin manya-manyan nasarori da suka samu, domin ku akwai bayanai masu yawa waɗanda ba mu da lokacin yin magana su a yanzu, amma insha Allah ta'ala za mu shirya na musamman in Allah kai mu gobe idan mun samu lokaci akan irin waɗannan nasarori. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.